Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da mu masu bibiyan mu da sauraron mu, muna muku fatan alheri. Za mu kai yabo da jinjina ga sarkin matasan Arewa Alhaji Wahidi Ayuba Bagai akan taimakon da yake yi ma bayan Allah talakawa na faɗin jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Kamar yadda dai kun ga sani dai, Alhaji Ayuba Bagai, sarkin matasan Arewa Samajise, ya ba da dama a sai da hatsi buhu mai nauyin kilo 100 sako a kan jika 30, wanda ana saida shi jika 42 a halin yanzu a cikin yankin Bagai, cikin garin Bagai ake sayar wannan hatsi. Yanzu jama'a suna yin tururuwa wajen sayan wannan hatsi, sai dai kashi wannan hatsi ana saida shi ne ga talakawa kawai, ba a saida ga 'yan kasuwa. Talakawa ne ake saida ma, kuma duk wanda ya zo sayan wannan hatsi bai huce sayan buhu biyu ko buhu guda. Kenan wannan an nuna cewa an yi adalci, kuma Allah ya saka ma Alhaji Wahidu Ayuba Bagai akan irin taimakon da yake yi ma bayan Allah wannan lokaci da ake ciki na wani hali na tsadar rayuwa, inda abinci yake hauhawa, farashin abinci yake hauhawa a faɗin Nijar baki ɗaya. Muna muku fata alheri, kuma muna sharing da liking. Muna ma Alhaji Ayuba Bagai, sarkin matasan Arewa, fatan alheri ga irin taimakon da yake yi na yi ma talakawa, kawo musu sauƙi wajen samun abinci, hatsi kenan wajen saye, tunda mun sami labarin cewa mutane ne na yankuna daban-daban, kwamin ɗin Allah kai, kwamin ɗin me yake suna Tamaske da sauran kwamin ɗuka da suke wannan yanki ne ke zakkuwa sayan wannan hatsi. Kamar da wannan bidiyo da mun aza muku kuke kallon yadda mutane suke tururuwa wajen sayan wannan hatsi wanda Alhaji Wahidi Ayuba Bagai ya buɗe mangaza a cikin garin Bagai saboda samun sauƙi ga talakawa namu na jamhuriyar Nijar.